Rai dangin goro, rai dangin goro, sabon shirinmu na rediyo.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Na Gani Ina So, wanda Marliya Ibrahim Abubakar ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka je yadda AQ a ɗaya ɓangaren M Nasir ƙaninsa duk sun turo gidansu Sha'awanatu neman aurenta. Da har muka ji Sha'awanatu na cewa nan fa wuri ya hargitse da murna, AQ ya ga ƙaninsa, ga kakansa Alhaji Abdulkadir, ga kakarsa Hajiya Firdausi. Ta ce mu dai muka zama 'yan kallo, sai da komai ya lafa abban AQ ya gabatar da kansa a matsayin mai nema wa AQ aure na. Jin haka gaban M Nasir ya faɗi, ni kuwa hanna sandare don fargaba. Ta ce Alhajin M Nasir ne maslaha da cewa hakika wannan al'amari akwai rikitarwa, sai dai dole za a faranta wa wani a kuma bakanta wa wani, don haka yanzu cikin kuwa zai haƙura, kai ne za ka ci girma ko shi zai ci karanta? Kowa ya tsuru, na dube su na ce a ba a gafarce ni, zan ɗan sa baki a cikin sha'aninku na manya. Ni fa ba mu yi da AQ zai turo ba, asali ma babu soyayya a tsakaninmu. M Nasir kuwa ni na ba shi izinin turowa gidanmu, amma tun da lamarin ya zo a haka shi ma sai ya yi haƙuri, ina da zaɓi na. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Alhaji fa ya kwashe ni da mari, mutuniyar banza, kowa kin ce ba kya so, waye zaɓin naki? Eh, waye shi? Ƙaryar banza. Abban AQ ne ya ce a yi haƙuri a bar ɓata rayuka, tunda ta ce haka a bata dama ta gabatar da zaɓinta ko? Ina rawar jiki na ce yaya Abubakar nake so Alhaji, wasiyar baba fa ba hani ta yi akan wani aikin asha ba. Aure sunna ce ta annabin rahama, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kuma ana cika wasiya ne akan ayyukan alheri ko abba, don Allah ya masa bayani. Yaya kuwa gumi ya gama jiƙa shi sharkaf, ashe mafarkinsa gaskiya ne? Sai ko AQ ya ce, yanzu ni ba ki so na? Eh, ba ki son jini na? Me ya zafi haka? Abba ya ce, watakila tana tunanin ba za ta iya zaman aure da kai ba saboda abin da ya faru a baya. Alhaji ya ce, me ya faru? Na ce, Abba don girman Allah kar ka faɗa, ba fa wanda ya sani sai yaya. Bai kamata a tona irin wannan sirrin ba, ni dai ba zan aure shi ba in bar ƙanansa ba, kuma zan auri ƙanansa in bar shi ba. Mummy ta ce, ka ga ja'irar yarinya, kina mana yawo da hankali, don me zaki hana a faɗa, ko me ya faru ai kaddara ce. Na ce idan na ɓata muku rai ku gafarce ni, na ki faɗa ne don yin koyi da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya ce shi musulmi yana yin nasiha ne ya rufa asiri, yayin da munafuki yake yaɗawa tare da yaga rigan mutuncin ɗan uwansa musulmi yayin da ya ɗan kuskure. Ba wai ba na son sa ba ne, kawai ko da mun yi aure raina ba zai kwanta ba, zan rinka tunanin abin da ya gabata. Abu ya ce ni fa na gamsu da bayanin yata, kuma Ubangiji ya yi wa rayuwarki albarka, kuma bayanin da ta yi game da ɗan uwanta gaskiya ne, ya kamata a tausaya wa rayuwarsa. Ni yanzu da karan kaina na zama waliyinsa, ina nema masa auren Sha'awanatu. Wasiyar da ta yi dace da aikin alheri ita ake cikawa. Alhaji Yusuf ya ce ai shi kenan, amma a ya ga jama'a. Alhaji Abdulkadir ya ce wannan shine adalci a musulunci. E, ka haƙura ka bar wa ɗan uwanka abin da ka fi ƙauna. Allah ya ƙara mana imani amma. Sai ko Hajiya Firdausu ta ce wai ni waɗannan yaran yan dagwai-dagwai kamar kajin Turawa ƙannenta ne?
Mummy ta ce, ga sunan fa, kin san tagwaye waɗansunsu akwai rigimar banza. Hajiya ta ce, ba dan ba dan bakar a ce na yi, da na ce ni dai ina sha'awar yaran, zumuncin nan dai a yi shi, sai kowa ya ɗauki ɗaya. Muka yi dariya baki ɗaya don jin M Nasir ya ce, wallahi ni hajiya bakinki ne kawai ya riga na wa furtawa, sai a bani ‘'yar ƙaramar. Sai kuwa Alhaji Abdulkadir ya dangware shi, ɗa nema mara kunya. Yarinya ce fa ƙaramin. AQ ya ce, a wallahi Alhaji gaskiyar ƙanina, mace tsawon ƙafa ɗiba ta yake yi, mu dai kan muna so. Na ce, lokacin kun musu tsufa. Ina dariyar zolaya. M Nasir ya ce, ke yarinya, tsoho da kuɗi yaro ne, soyayya ba ruwanta da tsufa. Asiya ta ce, ai dai ni ina auren tsohon, momi ma Alhaji ai tsoho ne, kuma yana mata tatsuniya har tana dariya. Mu dai muna ta gani, muna ta gani. Khadija ta ce, momi ni ma ina auren tsohon, in riƙa ganin gemunsa irin na Alhaji. Allah Allah nake su tafi in keɓe da yaya, wani irin son sake ratsa ni, ƙaunarsa na wargajewa na narkewa a jinin jikina, shi kuwa kunya duk ta kama shi, na lura murmushi kawai yake. Kin tsayawa yi yana fita ya bugo min waya. Yau ba zan amsa wayarsa gaban kowa ba, maganar yau sirri ce, wuri na samu nesa da 'yan gida na ce, hello yayana. Yayi ajiyar zuciya, ƙanwata ƙanwata, kin biya ni, kin gama min komai, ina cikin farin ciki yau, me zan baki zama tukuicin abin da kika yi min? Na ce, ka yi min kyautar soyayyarka. Ya ce, ni dama ai naki ne, wannan abin da ya faru yau shine zahirin abin da na gani a mafarkina na jiya. Kai ƙanwata, dogaro ga Allah yayi addu'a akwai ranarta. Na ce, ni ka daina ce mun ƙanwaka. Ya ce, to ni ya zan kira ki idan na ce amarya ta yayi? Na ce, ko kai fa, yanzu na ji sanyi a raina. Ya ce, ni kuma yanzu wani suna zaki kira ni, ni ma ban son yaya. Na ce, abin so na. Ya ce, yayi, na gode, amma in tambaye ki mana, wai ya aka yi kika ji kina so na? Na ce, na ki wayon, ba kai ne ba na samun farin ciki da natsuwa sai ina tare da kai ba, idan na kalle ka gabana yana faɗuwa kuma. Ya ce, amaryata ta kaina, Allah kai mu ranar biki, soyayya za ta ji kunya. Na ce, to zancen ya fi ƙarfi na, sai an jima. Ya ce, kafin ki tafi ɗan faɗa min cewa kina so na. Na ce, ina son ka so mai yawa. To ba daɗewa aka sa ranar bikina da yaya, mamansa har gida ta zo ta yi godiya. Su AQ kuwa al'amarinsu zai ba ku dariya idan aka ce ranar da ba aiki shi da M Nasir gidanmu ne wurin hirarsu a yi ta shirme da shiririta. Wani abin da ke burge ne idan ana hira da yaran 'yan kimanin shekaru 8 sai kai zaton sun haura shekaru 10. Duk wata idan zan yi ɗinki in dai shadda ce an ko muke ni da yaya, idan ƙananan kaya ne kala ɗaya muke sawa, idan ya sa bulun wando sai in sa bulun skirt. Kusan koyaushe shigan mu ɗaya, har ma in yayi wanka sai ya kira ni ta waya wai wani kala zai saka. Haka ma M Nasir da AQ suka biye mana muna ta shirme. Kai ni ban san inda Asiya ta koyo gulma ba. Wai ina zaune muna hira ni da yaya sai ta ce, anti dan Allah ba na aron waya ki flashin kawai zan yi wa barista, na ga har yamma ta yi ba su zo ba yau. Na ce, to sai mai don bai zo ba? Ta ce, sai in ji haushi kuma in don waya ki ni ma za a saya mu. Muna cikin zancen sai ga su sun shigo. Ta ruga kuwa ta makale shi tana munna. Nan ta kai kara ta wai na mata rowar waya. Shine M Nasir ya ce zai saya mata. AQ ya ce, jama'a kowa na ta amaryarsa ni ban gatawa ba, ina take ne? Na ce, watakila tana ɗaki ba ta ji zuwanka ba. Sai ta fito tana matsa 'yan kwalla. AQ ya ce, wayo amaryata me ya faru? Zo nan faɗa min, waye da keki?
Ta ce wai anti ce na yi wanka don zan shafa turarenta ta hana ni, wai ina mata ɓanna. Shine na ce na ji kuma ana za a siya wa Asiya waya ban da ni. Ya ce a don wannan ne share hawayenki, yanzu za mu je in saya miki kayan shafarki, kar ki sake ki san ma anti angonta ya saya mata, zan kuma saya miki waya ina kiranki, amma sai kin dage kina karatu fa. Sai kuwa Asiya ta ce ka ji ko barista, ni fa kayan shafar. Ya ce a haba banda abinki, ai ni har da mai shagon zan saya miki. AQ ya ce mu dai hanyar mu daban, kuma ku je daban. Na ce nawan gulmar yaran nan ta ishe ni, zo mu sake wuri. Asiya ta ce wai nawan ni ma sai in ce Manuba, wato M Nasir Umar Barista, tunda kowa ya yi wa mijinsa sabon suna. Khadija ta ce ni ma ai sai in ce AU ko AQ. Ya ce me kike nufi kenan? Ta ce Abdulkadir Umar. Kaga Asiya ta haɗa wa barista da sunan Abba. Asiya ta ce wa M Nasir kawo kunnenka in maka raɗa, ban so yaya Khadija ta ji. Khadija ta ce AU ai dai mai raɗa ɗan wuta ne mai ji gungume ko? Ya ce kin gani ma kuwa da zan ce kawo kunnen ki in miki, ashe ba a yi. Kafin ya gama zancen sai ta kama kunnen ta cije, ya saki wata ya ƙara har mummy ta leko ta ce wai lafiya? Ya ce shi da Khadija wai kunnensa ta cije. Nan fa me za ta yi ba dariya ba. Umma kuwa abun na burge ta sosai. Muhammad kuwa bai cika zama ba saboda aiki, akwai shi da tattali, don magana da nake muke yanzu ya gina gidansa a bayan gidan yaya. Katangarsu guda, gidajen sun haɗu sun tsaro matuƙa. To a ɗaya ɓangaren take cewa Maimuna, kina da hankali kuwa? Ina tsaya ina auren yarinyar da ta gama yawon bariki a duniya. Kina ji kina gani za a raba ku, wallahi ki san abin yi. Ta ce yaya sau nawa zan sanar da ke ki fita al'amarina, idan da na biye wa shawarar ki ai da hannu yanzu ba ni duniyar. Fu ta fice. To ina zaune gefen Umma ina tararrashi ta ki saukowa, wai don abban AQ ya ce yana son ta, wai bata iya abin kunya ba. Na ce ha ba Umma na, ke ya kamata ki yi wa wani faɗa, ba fa wuce auren nan ke kai ba, kuma don magana su AQ ai Allah bai haramta ba, don alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama Umma ki amince, ni kaina zan fi samun kwanciyar hankali idan kina ɗakinki, na tabbata su Alhaji ma za su ji daɗi. Muhammad ma ya ce wallahi Umma mu dai baki da matsala wurinmu, muna da ilimi ba jahilai ba ne mu, bari ki ce za mu yi fushi don kin yi aure, mu farin cikinmu ne ma. Da ƙyar dai ta amince. Muna ta hira muka ji hayaniya ta yawa a waje. Muhammad ya leƙa ya dawo riƙe da baki ya ce kai anti duniya makaranta, kowa ya da kyau zai ga da kyau. Kewaye ashe barauniya ce aka kama ta saci akuya. Gashi can ana kewaye gari da ita, yara na yi mata ihu tana ɗauke da akuyar bisa kai. Na ce wayo Allah, har na tausaya mata, watakila talauci ne ya dame ta har kai ta ga sata, Allah ka tsare mu. Ya ce kai ni kin ma bani dariya, tausayi? Ai har abada ba zan iya tausaya mata ba. Umma ta ce kai co, kana musulmi ba za ka ji tausayin ɗan uwanka musulmi ba? Wayo, na hane ka da mugun hali ga wanda ya gamu da kaddara. Ya ce Allah ya huci zuciyarki Umma. Anti Fatima ce aka kama, bayan an kama ta da satar akuya, jama'a da dama sun ce ta sha sace kajinsu har da ƙwayayen ta sayar. Taɓewa har ta kai ta ga sayar da tabar wiwi. Baki ga kuwa yadda aka yi mata jina-jina ba. Yanzu dai ga su can sun yi ofishin 'yan sanda da ita. To mun jinjina wannan labari mai ban al'ajabi da takaici, kowa dama ya ɗebo da zafi ai bakinsa. Allah karayar tare da karɓar rayuwarmu cikin aminci da yadda ka amu. Mako 3 da yin zancen aka ɗaura auren Umma da abban AQ. Kai ranar man sha shagali, Katsina ta tare a wani flat da AQ ɗin ya saya wa Abba. Khadija da Asiya suka like sai sun bi ta, ni na hana, Kar a hana su more amarcinsu. Yaya duk inda na yana liƙe da ni, nan muka haɗu da Safiyan. Cikin mamaki na ce, ashe kana nan? Ya yi dariya sosai ya ce, ashe kina nan yadda na san ki da ban dariya? Banda abinki aiki ce kika ɓuya, gashi yanzu don dai kawai da ba zan gane ki ba. Na ce, don me? Kai ne fa naga ka wani sauya, ka zama kamilin magidanci. Ya ce, ba dole ba mutum da iyalinsa? Ya ce, kada in ce ka yi aure. Ya ce, shekara 3 kenan. Hajiya na gida da bebin Tihinat. Ba gara mu nemo ajinmu ba tun da AQ ruwaki yake shi kuma kamar baya yi. Na ce, shakuruminka, ai har ya sayar da ni. Kaga wanda ya shige gida ya ce min zai yi wa Umma ban kwana mu wuce, to da shi za a yi insha Allah. Ya ce, kai alhamdulillah, da gaske kike yi? Na ce, wallahi saura bai fi kwanaki 42 ba. Ya ce, ki ce in faɗa wa maman Hinat ta yi shirin biki. Na ce, ai su ne ƙirjin biki, yawa ba ni lambata in riƙa miƙa gaisuwa kafin na je da kaina. Yanzu ma don muna sauri ai da na je. Nan ya fito suka gaisa, na faɗa masa Sufuyan ne abokin AQ. Ya ce wai dole sai mun bi Safiyan ya nuna mana gidansa da gidansu hajiyarsa. Can muka fara zuwa gurin hajiyar tasa, tana da kirki ga fara'a, duk da mun tarar bata jin daɗi, tana fama da kumburin jiki. Nana kuwa ina shiga kamar ta san ni har da ɗan rungumo ni, na tsaya ina mamaki. Ta ce, ke ce baƙuwa a gidan, sunanki ya gauraye gidan nan. E, sura ki ce kawai yayi kewa, ke hatta sura ki an sha ba mu labari, shi yasa na gane ki. Nan fa muka ɓarke da hira, yar yarinya su kyakkyawa, mun tara tana bacci, da ƙyar muka rabu bayan na bata lambar waya ta don mu riƙa gaisawa. Kai, ilmi fa yayi, mai shi daban yake da jahili. Kwanaki 2 bayan nan maman Hina ta kira ni, ba mun gaisa ta sanar da ni cewa Hajiyar Safiyan ta rasu. Na yi mata gaisuwa na ce ta yi wa mai gidanta kafin mu zo gobe idan Allah ya kai mu. Washe gari ni da yaya muka tafi da anti Maimuna, amma da ƙyar ta yadda ta bi mu, wai kunya take ji. Na ce, to Sa'adatu, washe gari ne kika kawo min ziyara, nan na sanar da ke har ma an kusa bikina, kika ce da baki zo ba shikenan ba zan sanar da ke ba. Na ce miki a satin muke shirin zuwa ne da yaya, AQ ya ce zai raka mu, kuma wannan zuwan ne soyayya ta kullu tsakaninki da Muhammad. Kin ji takaitaccen tarihin rayuwa ta Sa'adatu. Gashi yau kwana 2 ya rage bikina da yaya. Sa'adatu ta ce, gara da Allah ya sa kika takaita min labarin nan, kar kwaye ido na ta zazzago don kuka. Na ce, da ƙanina kuwa ba zai aure ki ba ba? Ta kai mun duka ta ce, ja'ira, ba ki gaban angon naki bare ya tare miki. Na ce, ke ni ce ja'irar? Antinki face ni, ko kin manta? Ta ce, wayyo anti na tuba, kaina bisa wuya. Muna haka wayata ta yi ƙara, sunan abin sona ne. Na ce, Sa'adatu, zan je, angon na kira. Saura da me idan zaman goracin ya ishe ki kya sanar da ni in taimaka in turo miki abokin hira. Ta ce, zan rama ne, ai akwai ranar ƙin dillanci. Ina fitowa ƙofar gidan Baba Aminu, domin nan ne gidan ƙunshi, wani daɗi ya kama ni ganin Amisha da Aisha da Happiness. Na ce, wayo Allah, sannun ku da zuwa ƙawaye na. Na ce wa Amisha, ke ce? Ta ce, ni ce. Na ce, ya baba da mama? Ita ma Aisha da Larabci muka gaisa, Happiness da Turanci. Abin ya burge ya matuƙa, ashe dama shi ya gayyace su. Ranar ba mu yi bacci ba sai kusan ƙarfe 3 na dare, hira kawai muke da labarin bayan rabuwa. Washe gari gidan Alhaji ya ƙara hargitsewa da baƙi, gidan ya cika da 'yan uwa da abokan arziki. Ranar maman Hinar ta ƙaraso, Amisha ce ta gyara min jikina da gashina, ta yi min ƙunshin su na Indiyawa, amma jallalle ne kawai.
Da na zuba wani sari daga cikin irin kayan da ta kawo mun, baka bambance ni da ita. Yaya da ya shigo ya gani, wani marayan kallo ya riƙa yi mun, sai dai halayensa na burge ni. Gashi ya san gobe zan zama matarsa, amma bai yi wautar kai hannunsa don taɓa ni ba. Iyaka idan abin ya dame shi sai ya ce, "Kai amaryata, kin haɗu har kin gaji." Daɗi kawai nake ji, wai dukkan nan na ke ce matata. Nakan ce da shi, kyan naka ne aka san mun daga karkatacciyar awazarka.
Makaranta, makaranta.